Ko shakka babu haka kasuwancin saye da sayar da kwaɗi ke kankama a kasuwar da ake saye da sayar da kwaɗi a garin Bunza na jihar Kebbi da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. A yanayi irin na yadda kasuwar ke ci da kuma yadda ake hada-hada ta fatauci da dakon kwaɗi na sanya mamaki a zukatan mutanen da ba saba ganin irin wannan kasuwanci ba a arewacin Najeriya. Kasuwar dai ta kwaɗi mafi girma a yankin yammacin Afirka da kuma ta shafe sama da shekaru 30 tana jan zaranta ba tare da tsinkewa ba. 'Yan kasuwar sun bayyana cewar suna samun kwaɗi daga sassa daban-daban na ƙasashen yammacin Afirka su kuma fitar da su sassan duniya.
To yadda yanayin wannan kwaɗo shike dai, ana hitowa da shi wurare daban-daban. Misali Mali, Togo, Burkina, Niger, ana shigowa da shi Najeriya. Amma bai da wata babbar kasuwa nan arewa wadda ta wuce wagga nan Bunza. In lokacin hunturu ya kamar yanzu halin da muke ciki, iska na bugawa, ana isa sai 40,000 ƙasa a sai 30. Amma akwai lokacin da ya komo 20 lokacin kaka. Amma yanzu gaskiya muna cikin ƙaranci ne da halin da ake ciki.
To gaskiya lokacin da babu corona da mun zo mun ka sai kaya babu matsalar komai, sai aka ase suwa nan take. Amma yanzu saboda can yana da ƙarancin mutane gaskiya, ko mun saye nan gaskiya sai an dan samu matsaloli kamin su shige. Don yanzu akwai kayan da ma ba a sai suwa ba har yanzu ga. To kwali muna iya sai naira 25,000 mu sai suwa 26, 27.
Shi ma wani mazaunin Ibadan a Najeriya da ke ziyartar kasuwar don samun kaya ya koka makan irin cikas da korona ta haifar masu a harkar kasuwancin. Inda kafin koronar kasuwancin sayar da kwaɗin ya fi tafiya ba tare da wata matsala ba.
Idan mun ga sai su katon katon mun ga je Ibadan muna bashe su kan sari da mutanenmu na arewa, su kuma suna sai shi kashi kashi. Kafin corona gaskiya kasuwancin mu mun jin daɗin bunƙasa, saboda da yawa lokacin nan muna iya tirela wajen biyar huɗu in mun ka da kasuwa. Amma yanzu wata iyaka mu haɗa tirela ɗaya ko tirela guda da kanta, da kyau wata haɗa mota biyu.
Bincike dai ya tabbatar da kwaɗin ana sarrafa su ne domin yin kalaci na yau da kullum, inda ga masu ci ke cewar daɗin su ya mazarta na kifi. A ta bakin shugaban kasuwar sayar da kwaɗin ya yi ƙarin haske ga yadda ake kawo masu buhuhuwan kwaɗin su kuma sarrafa shi don fita da shi yankunan ciki da wajen ƙasar.
Muna saye ne na nan ganga muna 'yan tankunan muke. Su ko masu saye suna ɗauka suna zuwa Ibadan, Oyo, wace jiha ko ina dai jihohi da nan har Maiduguri ko ina dai kawo shi aka nan ganga muna sayarwa ana tafiya da shi. A kwali muna saye sai 27,000, muna saye har 30,000.
Kamar yadda kuke gani ana busar da kwaɗin ne wato a fitar da su zuwa kudancin ƙasa da sauran ma sassa na Afirka. Yanzu dai babban abin da 'yan kasuwar ta kwaɗi ke cike da fata shine hukumomin jihar Kebbi su zamanantar da kasuwar don ƙara bunƙasa ta. Da hakan zai ƙara samar da ayyukan yi da ma kuɗaɗen shiga ga jihar da ma tarayyar ta Najeriya.